Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 16. Sultan ya shiga ruɗu da tashin hankali, don haka ya dubi kayan jikinta a gigice, sai dai ba su ba ne a jikinta. Yumna ta sa an sauya mata kayan jikinta da doguwar riga wanda ta aika a kawo mata. Ya ɗan rintsa idanunsa ya mayar da ajiyar zuciya. Allah ka ƙara ba mu kariya da ikonka da isarka. Nasirin ta dinga surutai har barci ya sake yin awon gaba da ita. A lokacin ne kuma Naufal ya motsa tare da ware idanunsa. Damar tun suna ƙanana Nasirin ke fara tashi, idan ta koma Naufal zai buɗe nasa idanun. Sultan bai san ya farka ba, kawai ya ji a jikinsa ne ana kallon sa. Jiyoyin da ya cika ido huɗu, Naufal ya cika da al'ajabin wannan lamari. Ƙoƙarin dole sai ya tashi yake yi, ya ji ya rungume shi, sai aka san hakan ku domin kafafunsa sun riƙe kuma sun yi masa zogi. Da ka kalle shi za ka tabbatar da cike yake da wani irin matsanancin farin ciki. Sultan ya ƙaraso har gaban gadon yana murmushi, suka rungume juna. Sultan ya dinga shafa kansa yana jin ƙaunar yaron yana sake ratsa shi. Allah ya maka albarka Naufal. Abinda bakinsa yake maimaitawa kenan babu tangarɗa. Naufal ya fara zubar da hawaye domin ya rasa a cikin masu sa'a su ɗin wasu iri ne. Bai taɓa tunanin zai sake ido huɗu da Sultan ba. Didi, we really miss you. Please Didi, forgive us for our mistake. Sultan ya shafi kansa yana bubbuga bayansa. Be a man, stop saying that. Ka gode wa Allah Naufal. Ba abin da suka yi mun. Ka daina bari hawaye yana zuba a idanunka. Kada ka zama ragon maza. Mata aka sani da kuka ba namiji ba. Okay? Naufal ya shanye wani irin kukan da ya taho masa a guje. Okay Didi, ina abba na? Bubbuga bayansa ya ci gaba da yi. Bubbuga bayansa ya ci gaba da yi kamar mai lallashin yaro ƙarami. Abba is fine. Go back to your bed please. Babu musu ya koma ya kwantar da kansa ba tare da ya saki hannun Sultan ba. Suka idanunsa inda suka kalli Nasirin ya kau da idanunsa yana ci da kallon Sultan. Ya tabbata da Sultan tana cikin kyakkyawar kulawa tunda har Sultan yana kusa da ita. Rufe idanunsa yana son yin magana, amma yadda Sultan ya kafe shi da idanu yasa ya kasa kwakwaran motsi har sai da bacin ya sake kwasarsa. Sultan ya yi ajiyar zuciya ya miƙe shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala domin sake miƙa godiyarsa ga Allah. Haka Sultan ya yi ta zargi a kansu, a kansu Nasirin ya ƙi kuma gaya wa kowa abin da ke faruwa. Har ya nan da aka sallame su yana wurin aiki, don haka ya ce Yumna ta wuce da sai kawai zai biyo baya. Abin da Yumna bata sani ba, domin Sultan ya sa 'yan sanda sun bayan su har su raka su gida. Haka ya sa wasu gadin gidan Aslaf. Mamaki ya kama Aslaf da masu gadin gidansa ta koma 'yan sanda. Naufal aka sauke shi a ɓangaren baki, ita kuma Nasirin suka wuce da ita ciki. Yumna ta suke ta fara gyara Nasirin babu ji babu gani. Haka tana yi tana koya mata wasu abubuwa ta hanyar yi mata bayani hatta rayuwar aure da yadda ya kamata ta riƙe mijinta. Sai da Yumna ta karanta mata haka ba ta yi bayanin banza ba, amma duk abubuwan da ke gaya mata suna a cikin ƙwaƙwalwar kan Nasirin. Sai yamma likis Sultan ya taso daga ofis, a gaje kai tsaye gidan Aslaf ya wuce, yana fita daga motar ya hango Naufal. Ya zauna ya tagumi shiru da alamun ma bai san ya shigo ba. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso har gabansa, ya durƙusa yana sake nazarin yaron. Naufal, me ya zafi haka? Ɗago kansa ya cike da hawaye. Didi, ina son ganin abba na, ina son yi masa wata tambaya. Gaban Sultan ya fara da ƙarfi, ya daure ya sake zuba masa ido. Me za ka gaya wa abba bayan gani? Naufal, ka taimake ni kwantar da hankalinka a cikin gidan nan zuwa ɗan lokaci. Zan kwashe ku mu je gaban abba. Idan na kawai abba kuwa irin wannan yanayin, ciwon hawan jininsa yana iya tashi saboda baƙin ciki. Ka saki jikinka, nan gidanku ne. Duk abin da za ka yi a gidana, a nan gidan ma za ka yi mafiyinsa. Naufal ya gyaɗa kai kafin ya kamo hannunsa suka tashi suka jera. Duk wanda ya gansu zai rantse da Allah yaya da ƙaninsa ne. Haka kamanninsu da juna ya sake fitowa fes, sai dai wasu abubuwan da Sultan ɗin zai nuna wa Naufal, musamman ta fuskar shekaru. A bakin babban falon suka yi sallama, Nasirin ce kaɗai zaune da sandarta a gefenta. Fuskar nan ɗauke da matsanancin farin ciki. Tokarewa ya yi a bakin ƙofa yana kallon yadda ta yi kyau, duk da haskenta bai fito ba. Yadda ya kashe ta da idanu ya sa Naufal zame kansa ya fice, ya koma gun 'yan sanda. Bata ɗauki sandar ba, ta miƙe tana bin ƙamshin tarensa har ta kusa taɓa shi, ya lallaɓa ya sauya wuri. Ta sake bin inda ya tsaya, ya sake kaucewa. Yana tsaye sai murmushi yake aika mata, zai so idanunta su buɗe ne. Tuni ya ji damuwa ta lallaɓe shi. Baya son ya yi mugun baki akan wanda ya aikata mata hakan, domin jikinsa yana bashi umman ce ba wata ba. Cikin muryarta mai sanyi take magana, ka gani ko? Wallahi Didi sauya wurin tsayuwar kake yi don Kaga ba ni da ido, ba na gani. A natse ya ƙaraso gabanta, ya jawo hannunta ya haɗe jikinsa, ya rungume. Dukkan suka saki ajiyar zuciya ƙarfafa. Nasirin da ba taɓa tunanin wannan rana za ta zo mata ba, ta sashi shige masa sosai, tana jin saukar hawaye idanunta. Bai iya hana ta kukan ba, domin shi ma da yana da iko, da ya sanya sun zubo, ko zai huta da da yake ji a zuciyarsa. Sannan a hankali tsayuwar tana neman gagararsa, na haka ya jawo ta zuwa kujera suka zauna. Ina Yumna take? Ya tambaya yana dubanta. Ta ba shi amsa da tana ciki, da haka ya ɗan yi shiru kamar mai nazari. Share hawayenki, daina kuka, in baki wani labari mai daɗi. Babu musu ta share hawayenta, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Daina kuka kin ji? A duk lokacin da kika tuna wani abu, ki yi fara'a, ki gode wa Allah. Dukkan abubuwan da suka faru jarabawa ce. Ke malama ce, kin sani dole sai mun shiga aji mun ɗauki darasi, daga nan kuma jarabawa ta biyo baya. Kuka ba ita bace mafita. Haka idan kina tare da hankalinki ba za ki murmure ki yi ƙiba ba, bare har in ɗauke ki zuwa wajen Abba. Kin ga muna da tafiya zuwa Lagos, amma saboda ke na kasa tafiya. Idan kina kukan nan sai in tafi abuna, amma idan kika kwantar da hankalinki sai mu zauna mu yi ta shan hira. Kina yi min labari da wannan muryar taki mai daɗin sauraro. Murmushi ta sakar masa, mamaki take makale masa, ya ci gaba da kama shi. Yarinyar da a idanunta idan a kalla za ka tabbatar da tsoron Sultan ne kwance a cikinsu. Shi ba san cewa ta san ita matarsa ba ce, haka ya ta hanyar da zai gaya mata. Danna wayar sa yayi ya kira ɗaya daga cikin 'yan sandansa, ya ce a kira masa Naufal. A lokacin ne kuma Aslaf da Yumna suka shigo falon. Ya ɗaure fuska sosai ya ce menene haka? Ai sai ku tsaya ku yi sallama in ba ku izinin shiga, ba wai ku faɗo mana ɗaki haka kawai ba. Nasirin tana ƙoƙarin janye jikinta daga na Sultan, amma sai ya hana hakan. Aslaf suka dubi juna da Yumna, sannan ya ce duk irin sallamar da muka yi bai gamsar da kai ba. Dukkan suka nemi wuri suka zauna, suna kula da yadda Nasirin ta ƙi sakin jikinta. Haka ya sa ya ƙyale ta ta raba kanta da jikinsa. Sultan ya dubi Aslaf ya ce, Dokta, wai ku kun san ranar da aka buge su Nasirin a mota daga gidan matsafa suke? Daga Aslaf har Yumna suka zaro idanu. Sultan ya ci gaba da magana yana duban Naufal. Naufal, faɗa mana yadda aka yi kuka baro gida daga hanyar dawowar ku makaranta. Naufal ya ɗan yi shiru, gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, sannan an kare ba su labarin komai. Nasirin ta yi magana cikin sanyi. Naufal, bai gaya musu Mansur ya ce mana didinmu ya rasu ba, wai kuma an ɗaura mana aure. Sai ta faɗa kunya da dana sani suka kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gaba ɗaya suka yi mata murmushi, haka labarin su ya taɓa zuciyar duk wani halitta da ke cikin ɗakin. Asalab ya dube shi ya ce, yanzu za ka iya gane gidan da aka kai ku na matsafa? Za ka gane gidan da Mansur ɗin yake? Naufal ya ɗago yana duban Aslab ya ce, Uncle, ko kun ji ba za ku ga kowa ba. Gidan tsafin kuma ba mu san ta inda aka shigar da mu ba. Ba za mu iya gane komai ba akan gidan. Amma ai shi Didi ya san Mansur ɗin ya taɓa zuwa gidan. Sultan ya dube shi, Naufal, ka gaya min gaskiya. Waye ka sun ce ya turo su su sace Nasirin? Yanzu kuna da 'yan ƙananan shekarunku kuka ɗibi irin wannan gwagwarmayar? Naufal, kayi namijin ƙoƙari, haka ake son ɗan uwa. Gaya mun, waye kuka sun ambaci sunansu? Ai da Naufal ya ga fushi a idanun Sultan, ya san akwai matsala idan ya gaya masa gaskiyar lamari. Da haka ya girgiza kai suka haɗa baki da Nasirin kamar waɗanda suka gaya wa juna abin da su ce. Ba su gaya mana wanda ya turo su ba. Sultan ya ritse idanunsa, zai so a ce ya san waye wannan. Haka suka ci gaba da tattaunawa har Ashman ya shigo ya same su. Sosai ke kallon Nasirin, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, har na tuna da Ibtihal ɗina da aka bani ita a matsayin kurma. Sultan ya ce ƙwarai kuwa, ba su san wannan ɗan jaridar na gaske ba ne. Sannan hankali aka sake bashi labarin su Nasirin, ya jinjina wa Naufal. Haka yaron sun burge shi da yadda suka riƙe addini lokacin da suke cikin tsanani. Daga nan suka ce Yumna ta kama Nasirin su koma ciki. Su kuma suka zauna suna ci gaba da tattaunawa hanyar da ya kamata su bi wajen ganin komai ya zo musu a sauƙi ba tare da wata matsala ba, musamman wajen yin takatsantsan da su Nasirin, domin suna son su buga cewa a inda Saudat ta haifa suna nan da rai kuma sun girma a yanzu. Haka suka zauna su kulla wannan su kwance wancan, har aka kira sallah suka miƙe suka tafi masallaci. Da ƙarfe 10 dare yana nan zaune a falonsa, Zakiya ta latsar mot, ita a dole fushi take yi da shi, kasancewar kwana biyun nan duk ya sauya mata, haka ya ki tsayawa ma ya ji matsalarta, bari har ya ba da haɗin kai akan rayuwarsa ta aure. Lokaci zuwa lokaci tana satan kallonsa, amma shi ko waiwaye, shi ji yake kamar bai da lafiya a jikinsa.
Musamman ta ɓangaren kiyaye haƙƙin aure. Je ke idan har wannan abin shine auren, to baya ɗaya daga cikin irin mazan da suke lafiyar aikata haka. Haka zamansu da Zakiya zai yi wahala, domin ita bata san komai a aure ba. Sai wannan abu ko gyara gado bata sani ba. Yadda ya fita ya bar gadonsa, a haka zai dawo ya same shi. Yadda ya fita ya bar kicin, haka zai dawo ya same shi. Wataran ma shi da kansa yake zagewa ya gyara abubuwan, musamman idan ya ga datti. Zanin gadon kuwa tun da aka kawo cikin gidan nan bai taɓa sauya zanin gado ba, har ya fara canza kamanni. Gara ma na ɗakinsa, idan ya gaji da ganin kala ɗaya yana sauyawa da kansa. Komai a gidan kata-kata kamar ba Sultan ɗin da ba. Da ta gaji da tabbatar ba zai kawo kansa ba, ta miƙe ta shiga ciki ta manna wannan turaren. Suna fitowa ya riga ya kintsa yana sauri zai je duba Nasirin. A lokacin kuma ya samu nasarar shakar ƙamshin, amma saboda yana sauri ya kasa tsayawa, yana tafiya tana bin sa. Ka tsaya mana don Allah. Bai tsayan ba, ya ce kada ki damu, yanzu zan dawo. Yana jin wani abu yana fuzgarsa, amma baya jin da akwai dalilin da zai tsaye da shi daga zuwa duba Nasirin. A wahalce ya iso gidan, bai ga Naufal ba, bai kuma duba shi kamar yadda ya saba ba. Ko ya zura kansa falon tare da sallama. Babu kowa a falon. Ya kwantar da kansa yana lumshe idanunsa wanda yake jin barci. Nasirin kuwa tun da aka ce ga Sultan da ke jin wani irin sanyi na ratsa ta. Fitowa ta cikin shigarsa ta atamfa ta yi mata kyau. Ta riga ta saba da inda yake zama. Ya so ƙwarai da yana da ƙarfi a jikinsa da ya fara taro ta kafin isowarta. Yana nan zaune yana kallon yadda take tafiya. Rashin idanu nan suna damunsa sosai. Tana zama ya sa hannu ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa tare da sauke ajiyar zuciya wanda ke nuna da alamu yana cikin wani hali. Shinshinar ƙamshin ta yake cike da gamsuwa da irin kulawan Yumna. Haka ma tana shan albarka a cikin zuciyarsa. Yana son yi mata magana, amma kuma irin halin da yake ciki yasa ya kasa magana. Jikinsa babu inda baya rawa. Tun Nasirin tana ɗaukar wasa yake yi har abin ya zarce tunaninta. Ta gigice da yawa, don haka ta fara kuka. Didi, menene wannan? Di, ka yi haƙuri, ba zan iya ba, ina jin wani iri. Baya jin ta, baya fahimtar ta. Zakiya ta manna masa jaraba, ta bar shi da abin kunya a cikin gidan jama'a. Nasirin ta samu ta fusge kanta, ta ruga cikin gida. Suna tafi tana haɗewa da garu, yana kallon ta bai yi yunƙurin hana ta gudu ba. Shi ma zai so hakan, gudun kada yayi abin da bai kamata ba a cikin gidan jama'a. Rufe idanunsa ya gam, ya yana ta buƙatar koma gida ya samu Zakiya. Idan ba haka ba a yadda yake ji kuma zai iya faruwa da shi. Ita kuwa Nasirin ɗakin ta shige, jikinta yana kyarma. A haka Yumna ta shigo ta same shi, kasancewar tana kicin ta hango shigowarsa a gigice, dafa ta yi, aka yi sa ta sake razana. Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni. Saboda gigicewa ta kasa bambance hannun Yumna da namijinta. Ki nutsu Nasirin, menene haka? Me ya faru? Nasirin ta riga ta ɗauki Yumna a matsayin ‘'yar uwar ta jini, da haka ta fara magana. Wai di ne, wai sai kuma ta yi shiru. Yumna ta ce ki yi magana mana, wai menene? Sai ta shaki iska ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Yana min wasu abubuwa kamar ya fita hayyacinsa. Murmushi Yumna ta yi ta ce, amma ni Nasirin na raina wayanki. Menene, ba mijinki ba ne? Ashe duk irin san da ya sosai yake gwadawa a kanki a wurinki ba haka ba ne? Na tabbata idan da ke ce kike cikin mawuyacin hali irin wannan, da ba abin da zai hana shi taimaka miki, ko da kuwa a tsakiyar kasuwa ce. Bai kyauta ba da baki tarairayi mijinki a lokacin da yake da buƙatar hakan ba. Yanzu idan ya tafi titi ne ya nema fa, me zaki ce wa Allah? Bari ta yake ce ki taimaka masa. Na tabbata duk irin fita hayyacinsa da ya ba zai ɗauke budurcin ki a irin wannan ba. Zai so ya samu wuri mai cike da nutsuwa domin ya kafa tarihi mai wahalar gogewa. Ba zai je ki samu mijinki. Nasirin da nutsuwa ya shige ta, ta girgiza kai. Ina son di, amma ina tsoro ba zan iya ba. Da ƙyar Yumna ta samu ta lallaɓa ta har ta sake fitowa. Sai dai tana lalube tana cewa di, ka yi haƙuri, ba zan sake gudun ka ba. Shiru hakan ya sa ta yi waje tana lalube. Naufal ya hango ta ya ƙaraso da sauri, gar za su karo da tukunyar fulawa. Ya sa ya riƙe ta. Menene kuma, ina zaki je? Idan take da hawaye ta ce, di nake nema. Naufal, di ya tafi ko? Dariya ma abin ya bashi, cikin dariya ce, tun yaushe? Abe ma jima bai tafi. Amma ko gaisa ba mu yi ba, ina saurin in ƙaraso har ya shige mota abinsa. Fuska kamar ɗauke take da damuwa. Me kika yi masa? Kai na san ba ke bace, domin ko giyar wake kika sha ba za ki taɓa ɓata masa rai ba. Hankalin Nasirin ya ƙara tashi, ta dinga girgiza kanta. Ganin tana hawaye ya sa Naufal ya zare idanu. Menene haka Nasirin? Me ya faru?
Jiyawa ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba, ganin tana cikin wani irin yanayi ya sa ya yi mata jagora. Abinda bata sani ba, Sultan yana nan zaune yana kallon ta. Haka shi ya kyafta wa Nofal idanu har ya fahimci abin da yake nufi. Tana shigowa falon ta ja ta tsaya. Mu je mana in raka ki. Girgiza kai ta yi. Naufal, di yana cikin ɗakin nan, yana nan a ɗakin nan, bai nisa da ni ba. Dan Allah di, idan kana nan, ka yi min afuwa ka yi magana. Rashin aikata hakan zai iya sawa in kwana cikin baƙin ciki da dogon tunani. Da hannu yana Naufal alamun ya fita kawai. Naufal ya fice yana dariya. Jin falon ya yi shiru ya sa ta ce, Naufal, ina kuma ka shiga ne? Allah sarki, dan kun ga bani da ido sai ku dinga yi min abin da kuka ga dama. Babu damuwa, na gode. Ta juya za ta tafi har ta kai bakin ƙofa. Tana son ta ji ko ɗaya daga cikinsu zai yi magana, amma shiru. Hakan yasa ta sauya hanya da gangar ta nufi bango gadan-gadan. Sultan ya rintsa idanunsa ya ce, Nasirin, tsaya. Babu musu ta ja ta tsaya, fuska ta cike da farin ciki. Baya son sake tunkarar ta, domin zai iya nanata abin da ya aikata da farko. A natse ƙaraso yana duban labbanta. Ki je ki huta, zuwa anjima zan dawo mu yi magana. Gyaɗa kanta ta yi ba tare da ta kawo komai a cikin ranta ba. Ya manna mata sun ba a goshi, ya dawo bisa labbanta. Murmushi ta yi bayan ta lashe dukkan tattausan labbanta. Haka ta kasa ci gaba da tafiya. Komai Sultan daban yake da sauran maza, bai cika yin abu cikin garaje ba, shi sa komai nasa yake cikin tsari. Yana nan tsaya ta shige, sannan ya saki ajiyar zuciya ya fice abinsa. Yana isuwa gida bai yi wata wata ba, ya biyo Zakiya har ya faranta mata fiye da tunaninta. Kasancewar ta da Nasirin ya dawo a zuciyarsa, da haka ya shigo mata da tarkacen Nasirin, farin ciki kamar ya kashe ta. Farin ciki kamar ya kashe ta. Bayan ya kintsa ne yana zaune a falo, ya kirawo Zakiya ta zauna, ya dube ta sosai ce, Zakiya, ina son zaman mu ya dore. Take da kanta, don Allah ki dinga tsafta, a ta jikin ke da ke tsaftace shi bai yi ba. Ban ga dalilin da zaki yi wanka amma kuma sai ki fito kina wari ba. Dole akwai dalilin faruwar hakan. Haka ba zai yi gidana ya zama kasantacciyar gida ba. So da kina ciki ne shi yasa na sallami mai aiki na. An kawo miki mai aiki amma ban ga amfanin take yi ba. Ke kallo ita barci. To na ƙarshe, to na kai ƙarshe. Idan kina son mu shirya, gara tun wuri ki gyara halayyarki. Ba na son ƙazanta, ba na son zama da ƙazami a cikin tsari na. Zakiya ta gama muzanta ta yi yaƙe, zan gyara insha Allahu. Zakiya ta koma ɗaki tana shishinar kanta, amma bata ji warin ba. Tana mamakin ta yadda babu kawaici kawai za a ce mata tana wari. Kai tsaye ba tare da taron abin da za ta ji a cikin ranta ba. Wannan kalma ta kona mata rai domin ta san tana wanka, tana iya bakin ƙoƙarin wajen bulbula turare. Ya zama ta ci gaba da sanya turaruka masu ƙarfi domin ta burge shi. Abinda Zakiya ta manta ko in ce bata sani ba, wannan wankan tsarkin da ba ta yi shi yake kawo mata dukkan matsalolin nan. Tana da ƙarancin ilimin addini sosai, ko da ke dama ita ba ta taɓa yin wata islamiyya ba. Kyale ta da boko, ita ta san cewa mutum ya je ya yi wanka, kuma tabbas tana yin wanka, ko da kuwa ta jinkirta hakan. Haka wani abin da yake jawo mata babbar matsala a farjinta, idan ta gama iskancinta sai ta shirya ta fice ba tare da ta wanke lungu da saƙo ba. Hakan ya jawo danƙarewar datti wanda yake haifar mata da mugun warin gaba. Ita kanta tana jin warin, bare kuma Sultan. Kullum burinsa ya daure kada ya gaya mata, har an kai matsayin dole ya fito ya gaya mata, domin a zatonsa za ta iya gyarawa ne. Sultan ya kasa samun nutsuwa, dukkan motsin da ya yi sai ya tsargu, sai ya dinga jin warin jikinta a jikinsa. Ya yi wanka aƙalla sau huɗu, amma bai daina ji ba. Ya rasa wani irin shirme ne ke jawo shi zuwa gare ta. Wasu wasa sai da Sultan ya kwana 3 bai ji ya duba suna Sirin ba. Aiki ya yi masa yawa. Duk da yana daman ya zo ya duba ta ɗin, ya yi hakan ne saboda yana son ya nesanta ta, ya nesance ta kada ya aikata abin da zai bata mata. Ita kuma a can ta damu Nasirin da kuka akan Sultan ya yi fushi da ita. Yumna ta yi masa kiran duniya amma ya ɗaukar wayar, da yake sun san halinsa, mutum ne mai wahalar ɗaukar waya, hatta iyayensa kuka suke da shi. Wannan tuni ya riga ya zama jinin jikinsa. Da yadda ya so ya ga ya gyara wannan hali, abin ya faskara. Halayyarsa sak hajiyar halayyarsa sak halayyar yaya Adamu. Aslaf yana zaune a falonsa yana karanta jarida. Yumna ta ƙaraso, Dakta na, ka kira Sultan, yan biyun gidan nan sun daina yi wa kowa walwala saboda rashin sa. Na kira shi, ka dai san halinsa, ya ki ɗagawa. Aslaf ya janye jaridar daga idanunsa ya dube ta sosai. Kin kyau likitan zuciyata.
Murmushi tai tana jin daɗin yabawa mijinta akan komai nata. Ya zaro wayar sai kira wani ɗan sanda da ya tabbatar kowane irin lokaci suna tare. Sai bai wa Sultan wayar. A take ya ƙarasa kusa Sultan ya sara masa kafin ya miƙo masa wayar. Bai karɓa ba ya dube shi ce, waye ya kira na? Yallaɓai, dokta ne sa. Sultan ya gane waye, don haka ya ci gaba da danna laptop ɗinsa. Sai da ya gama komai tsaf sannan wayo ya karɓa. Baka da layi ne? Zaka kira layin yaro na? Eh, ban da layin ka. Idan ma yana ita ba ta da rijista, da haka babu amfanin kira layin wanda lambar sa da layin da aka binne a ƙasa. Shigowar kira. Malam, ba abin da ya kawo ni kenan ba. Na kira ka ne in gaya maka. Ka zo kwashe 'ya'yanka, domin idan suka mutu ba na jin kai ka isa ka tambaye ni dalilin mutuwarsu. To masu saurare, za mu tsaya a nan. Daga ni na kusa falla mai naziyatu, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba.